Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallon mu da masu bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Anat Hausa TV, barkanmu da dare. Da fatan kowa ya wuni lafiya, ya ruwa? To Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wato abin da ya sa na shigo yanzu, duk da an yi ruwa an ɗauke ana sanyi, na ga ya dace na shigo na ɗan yi magana, wanda kuma taken wannan maganar da zan yi a wannan studio, a wannan zama namu na yau shi ne kai, ina ka sa mana script ɗin nan? Taken wannan magana da za mu yi a yau ita ce wato haƙuri mai tadda rabo. Mun yi ƙoƙarin rubuta wannan script ɗin domin ya zamana mun yi gargaɗi, ko in ce mun ɗan yi jan hankali ko jan kunne ko kuma lura, me zan ce, abin lurarwa ga wasu mutanenmu waɗanda na ji suna wasu maganganu a kan mai girma member, wanda duk inda ka ga problem irin wannan, to za ka samu a iya mutanenmu ne mazauna karkara. Ɗaya biyu haka, ba ma zan ce an gaya min ba, na gani. Wasu sun ɗan yi maganganu kwanan nan member ya raba offer, kuma sai ya zamana kusan guda 39 ne idan ban manta ba, in na faɗa daidai. To wasu suna ta maganan cewa wannan lamari bai yi ba, wa ya mutu, wa ya dawo da sauran abubuwa, saboda ba a samu a yankunansu ba. To shi ne nake ganin ya kamata a ce mu ɗan faɗakar da mutane, ba don komai ba sai don a san mene ne asalin gaskiya, sannan kuma laifin waye, mu sani laifinmu ne ko kuma laifin su wato shuwagabannin namu ne. Amma zan ɗan fara da ɗan tsokaci. Wato gaskiya muna da matsaloli sosai a ƙauyaku saɓanin cikin gari. Kuma ba wani dalili ne ya sa ‘yan cikin gari suka rarraina mu ba, ma'ana ‘yan cikin garin Ƙaraye, sai rashin haɗin kanmu da kuma neman iya guri. Abin da ya sa na faɗi haka, ba mu da lissafi kuma muna da matsaloli guda biyu. Matsala ta farko shi ne ba mu da haɗin kai, matsala ta biyu kuma muna da baƙin ciki tsakaninmu, wanda kuma ba za ka samu ɗan cikin gari yana da irin waɗannan abubuwan ba. Yanzu misali, kamar ni yanzu yau sai a ce ga shi na ɗauki wani abu hoɓɓasa, ka ɗan dakata, na ɗauki wani abu hoɓɓasa ina yin shi wanda zai iya kawo cigaba walau a karan kaina ko kuma jama'a. Na san idan misali ni na samu cigaba, to jama'a ta samu cigaba, ko ba komai akwai mutane a ƙasa da sauransu, ko ba su ba ma wasu za su amfana. To idan wani wanda yake ganin shi inda yake ganin zan samu wannan cigaban ko wannan ɗaukakar yana da yanda zai yi ban samu ba, to duk yanda zai yi, zai yi iya ƙoƙarinsa domin ya je ya ga ya ɓata ni ko ya kushe ni a gurin. Saboda me? Shi bai samu ba, ni ban samu ba. Bari in ba ku wani ɗan tarihi kaɗan wanda za ku gane mu mutanen ƙauye muna da wannan matsalar da dole shuwagabanni su raina mu.
Ban manta ba, a lokacin da aka zo aka fara mana aiki a makaranta a nan Turawa. Ina ga a lokacin da shi mai kwangilan ya zo, wanda mu mun zo a matsayin wakilai na gari, kusan tunda muna da alaƙa da shi ainihin memba, kuma lokacin da aka zo aka duba, wato kansila ya ce duk yanda za a yi mu sa ido, ga ni ga Tijjani ga Hamisu. Ya ce lallai dole mu sa ido saboda a yi aiki mai kyau. To lokacin da aka dawo za a fara foundation ɗin aikin, ga ni ga Tijjani ga sauran mutane ga PRO ga Hamisu Sharu. To an yi abin da za a yi, sai shi ɗan kwangila ya ce to wa zan bawa wakilci wanda duk abubuwan da aka yi shi zan samu ta hannunsa, ma'ana shi zai rubuta abubuwan da aka yi, idan biya za a yi, ma'ana dai wakilci. Sai aka ce gani, ma'ana sai ya bar mun wakilcin aikin a hannunsa. Ina yi kwana ɗaya kwana biyu, kusan abubuwa idan za a yi kwangila, ma'ana za a kawo yashi ko ruwa ko wasu abubuwan dai, dama za a ce wane kawo abu kaza. Illa iyaka dai abin da aka yi a rubuta, idan an gama za a yi waya a tura masa ga adadin abin da aka yi a rubuce, shi kuma zai turo kuɗi, za a sallami waɗanda aka yi wannan aiki. Ai shi ne dai wakilci ko? To ana cikin wannan lamari, saboda tsabar rashin haɗin kai da kuma son zuciya irin namu, sai kawai wani ya shigo. Na yi kwangila, an bani aikin yashi da ƙasan ciko, ina ganin da kuma kawo ruwa, tunda ni ne wakilin guri, sai ya shigo. To ban sani ba, kawai sai na ga an fara kawo ko za a an kawo ma wannan abun falanki. To akwai wani daga cikin kafintoci, shi ya sani, kuma duk abin da aka taho za a ce a nemi mai diwani ko meye za a ce a neme ni, ma'aikatan ma dukkansu kowa in ya zo ni za a nema. Sai ya ce to na ga wani ya kawo falanki kusan baka sani ba. Na ce eh gaskiya ban sani ba, ya aka yi? Sai ya ce ka gan shi can, wancan yaron ne. To sai na gane shi ne, ba lallai ne in faɗi sunan shi ba. Eh to shikenan, sai na kira shi, sai muka zauna da shi. Sai na ce to Allah Maɗaukakin sarki dai yana cewa wa atul buyuta min abwabiha, ku shiga gidaje ta ƙofofinsu. Abin da kai baka kyauta ba a matsayinka na mutum mai hankali, ka gan ni a wajen nan, ina wakilcin wajen nan, kuma duk wasu abubuwa ni ake nema a wajen nan. To bai kamata a ce kuma za ka yi wani abun baka shawarce ni ba, kamata ya ka zo ka tuntuɓe ni cewa ai ba matsala ba ne don za ka kawo katako wannan falankai, ba matsala ba ne, amma dai yana da kyau a ce ka tuntuɓe ni. Rashin yin hakan shine zai sa in ga cewa wato wala Allah wata maƙarƙashiya kake min a gurin. To ni ina ga kamar hakan shine mafi daidai. Lokacin da Hamisu shi ma ya gaya min, ya ce to ai kamata ya a ce in same shi, wannan ba daidai ba ne, in ba haka ba gabaki ɗaya mutumin nan zai zo ya raina mu. To shikenan, sai ya nuna cewa ai shi mutumin nan shi ya sa shi ya je ya ɗauko katakon nan, wa ya mutu wa ya dawo da sauransu. Na ce ban ƙi ba, ban ƙi ba, kuna da alaƙa da shi, wata alaƙa ta haɗa ku, amma dai na san idan da yana da lissafin cewa za ka wakilce shi, to da ba za ma a nemo ni ba. Amma dai abin da yake akwai shi ne, ko da ya ce ma ɗin tun da ka san ni ne a gurin, bai kamata a ce ka yi ba ba tare da ka tuntuɓe ni ba. Ni ina kamar wani abu ne wanda na samo maslaha wanda za mu zauna lafiya, ashe abin ba haka ba ne. Kawai sai ya ɗauki wani abun na daban aka zo dai, ni kuma kowa ya san ni, duk wanda yake hulɗa da ni ya san ba na son rainin wayo. Amma daga lokacin da mutum ya min abu zan gaya masa. In ya ɗauka mu zauna lafiya, in bai ɗauka ba to ni fa ina nima in na ga mutum ya rufe ido ina iya rufe ido duk yanda za a yi. To abin dai ya zo dai abin kusan bai yi daɗi ba, daga ƙarshe dai na tattara sai na rabu da shi.
To sai aka zo aka na ji wani har da ma mahaifinsa ya zo yana faɗan maganganu, ana aibata ni, ana abubuwa kashi kaza kaza da sauransu. Na ji kai wannan abun, to ni ban ga abin da ya zafi haka ba, lamari ne dai na ce a je a yi, ba shi kenan ba, abu ya riga ya wuce. Sai ya zamana za a ɗauki waya za a je a gaya wa wancan ɗan kwangila kaza, a faɗa maganganu marasa daɗi, wanda tun da nake na rantse da tsarkin mulkin Allah, muna da Ƙur'ani a studio ɗin nan, na rantse da girman Alƙur'anin da yake a kaina, ban taɓa ɗaukar waya na kira wani na ce wane mutumin banza ne ka rabu da shi, ko wane maha'inci ne, ko wane wani abu kaza ba ne. Tun da nake wallahi mutum bai isa ne mai wannan ba, na rantse da girman Alƙur'ani. To sai ya zamana sai abin ma dai daga ƙarshe ya zo dai kawai shi bai amfana ba, ni ban amfana ba. Don wallahi dududu tsakanin ni aikin da na yi a gurin nan, na san wallahi tallahi ya fi ƙarfin na 50,000, amma abin da ya haɗa da ɗan kwangilan nan, na rantse da girman Alƙur'ani naira 6,000 ne. Ana cewa za a sallame ni, za a sallame ni, har yanzu ba a sallame ni ba. Ma'ana ya bani 5,000, ya kuma zo ya ba mu dubu ɗai-ɗai, ni ga ni ga Hamisu ga wani da ake ce masa Goje, amma Adamu na Umba, mu uku. Daga ƙarshe shine ma ƙarshen zuwansa, daga shi bai ƙara zuwa ba. Kaga 6,000 kenan. A kwangilar yashi ko da na yi, in banda Allah ya sa an shigar da munafunci a ciki, to duk kowa zai samu ya amfana, wanda duk ya sani ya san in na samu abu ba fa ni kaɗai na samu ba, wallahi sai na rarraba shi. Sai ya zamana gashi mun tsara abin da za a kai dai in taƙaice muku dai, lokacin da na ɗebo ƙasar ciku na samu 5,000, na ɗauki 3,000 na ba Hamisu Sarki 2,000. To gara ma siminti, gara ma yashi wannan da na ɗebo na samu naira 7,000, amma ban ba kowa ba. Yanzu idan ka lissafa ga 3,000 ga 7,000, naira 10,000. Naira 10,000 ni wanda na ce na amfana, ga kuma 6,000, naira 16,000. Wallahi tallahi ba da iya abin da na san na samu a wannan kwangilar, wannan aikin da aka yi a makaranta, har yanzu ba a sallame ni ba. Ni ba a sallame ni ba, shi ba a sallame shi ba, kuma daga ƙarshe an watsar da aikin. An watsar da aikin. Kuma kuɗin sun ciyu. To shi yasa nake gaya muku mu mutanen ƙauye muna da matsaloli kala-kala. Don haka kai da kake maganan cewa wai ba a ɗauka a yankin ku ba, ba mamaki ma an bayar da sunan wani, wani a yankin naku ya ga cewa ai wane ne ɗan wane bai dace a yi ba, da ya samu gara duk a rasa. Wallahi ana wannan a ƙauye. Don haka memba ya yi ƙoƙari, kuma shi shugaba ne, abin da aka kai mai a rubuce da shi zai yi aiki. Da shi zai yi aiki. Tunda shi ba zuwa zai yi gari gari, ƙauye ƙauye, gida gida ya dinga cewa wane ne mai karatu iri kaza ba. A sawa zai yi a nemo masa. Wannan almundahana ko kuyi gaskiya ko kar kuyi gaskiya ruwanku ne, ko kuyi ha'inci ko kar kuyi ha'inci ruwanku ne, ko kuyi baƙin ciki ko kar kuyi baƙin ciki ruwanku ne. Har da kuke yin maganganun cewa wai ba a samu a yankin ku ba, to dama wa ya gaya muku cewa duk abin da za a yi sai kowa ya samu? Ai duk abin da za a yi ba dole ne sai kowa ya samu ba. Ba dole ba ne sai a ce kowa ya samu. Wannan shi ne abin da nake so in ɗan faɗa, saboda shi lamari irin wannan yana buƙatar nazari sosai gaskiya. Sai an yi nazari. Kuma bawan Allah nan in ba a yabe shi ba, ai bai kamata a zage shi ba. Bai kamata ba. Saboda wallahil azim, wallahil azim tun da ake ɗan majalisa ba a taɓa samun ɗan majalisan da yake da kima da kishi wallahi sama da wannan bawan Allah ba. Ba a taɓa samu ba wanda yake da kima da kishi da daraja sama da wannan bawan Allah. Na farko, a duk mazaɓun da ake da su a ƙaramar hukumar Ƙaraye, babu mazaɓar da za ka je ba za ka nuna aikinsa ɗaya biyu ba. Wata ma sai ka nuna sama da biyu.
Kowace mazaɓa wani ɗan.